Shi ku Ashura ɗan gwagwarmaya, duk waɗancan abubuwan da na faɗa a baya, in ban da zub da jini, a ruwayoyi daban-daban da kuma fatawoyin malamai daban-daban cewa bai halasta saboda juyayin Ashura mutum ya tsaga jikinsa har jini ya fito ba. Amma da gaske ne ana dukan jiki. Har ma nakan faɗa yan uwa in ce na ga wasu lokacin yan uwa dukan ƙirjin nan an kamar rawa, sai kaga ana rangaji ana ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Tunda ina tafa da yan tamsiliya ne, gara rinka masalawa. To gaskiyar magana ba rawa ba ce. Latama yaldamu latma, wato duka, ɗaɗa wa jiki duka, a doki jiki har sai an ji zafi, ko da jikin ma zai tashi. A wasu guraren za ka ga suna marin fuskarsu har sai fuska ta kumbura, kuma babu laifi, malamai ba su ce laifi ba ne. A wasu wuraren za ka ga suna cire rigunansu, ka ga mutum ba riga a jikinsa yana ɗaga hannayensa sama yana ɗaɗawa kansa duka. Ka gane ai, kuma babu laifi. Amma dai abin da aka ce shine laifi shine mutum ya tsaga jikinsa har sai jini ya zubo, kamar inda wasu ke zaka ga cewa ana tsaga jiki jini ya zubo, riga ta yi sharkaf da jini. Har ma su sai da amna'i suke cewa idan mutum yana da jini to ana buƙatar jini, akwai marasa lafiya da yawa a asibitoci suna buƙatar jini. To maimakon ya zubar da shi ba sai ya bayar ba, kaga ainihin ma yayi juyayin Ashura ko da sauran sahabban Imam Husaini. Allah ta'ala kuma ka arzuta mu koyi da rayuwar Imam Husaini. Wannan kamar mukaddima ce shi tamsiliya wanda na san an sha bayanai ba buƙatar maimaita su, cewa ko malami a makaranta zai zo ya buɗe littafi ta karantawa yana bayani, yana karantawa yana bayani, me yake so a yi a gane ko ba shi ne gayarsa ba? Ƙololuwar abin da malami yake so ya yi, so yake a gane saƙon da yake cikin wannan karatun. Malami ba gwani ba ne shi, idan har zai yi karatu ya bayani ya bayani ya ce an gane, a ce kai ba a gane, ka gane matsala ne ko? Akwai wani malami a America da ya taɓa shan ƙwaya ya kashe kansa. Ya rubuta takarda ya ce shi shekararsa kaza a rayuwa, kuma shekarunsa kaza ana kashe masa kuɗi a firamare, shekarunsa kaza ana kashe masa kuɗi a sakandare, shekarunsa kaza ana kashe masa kuɗi a jami'a, shekarunsa kaza ana kashe masa kuɗi lokacin da zai yi masters degree, shekarunsa kaza sanda ya PhD, duk ana kashe masa dukiya al'umma. Ya ce to amma yanzu ga shi yana karantarwa kuma ya samu wanda baya gane karatunsa. Wato wani ɗalibi ne a cikin ajin da yake koyarwa, sai ya ce shi bai gane ba. Malamin ya masa bayani, ya masa bayani, ya masa bayani, da ya gama bayani ya ce gaskiya ni ba ban gane ba yanzu. Sai ya jawo shi waje ya kai shi ofis, ya yi masa display, ya ba shi misalai, ya yi ci to ya yanzu ba shi sam sam ni ban gane ba. Ya ce ai to shi ya shiga uku, ya kasa ganar da wannan ɗalibin. Kawai ce to shi kenan tashi ka tafi aji. Da ya tafi aji shi kuma sai ya sha ƙwaya ya kashe kansa kawai. Ce to me amfaninsa? Wannan daidai ne ko ba daidai ba ne? Ba daidai ba ne a shari'a, ba daidai ba ne ko? Amma yana da ciwo ba, yana da ciwo a ce kana malamin makaranta ka yi bayani iya bayaninka, amma wai a kasa fahimtar ka. So gayar karantarwa shine ka fahimtar, ka ganar da abin da kake so, ka isar da saƙonka da kake ɗauke da shi. To haka shi ma fim yake, ko in ce tamsiliya.
Ana cewa fim saboda yanzu ana sa shi a, amma ita an ce tamsiliya ba dole sai a, shi yasa ma ake ce mata tamsiliya, daga mathala yumathilu tamthilan, daga nan ne kalmar take ko misal, daga misal, shi yasa ake cewa tamsiliya ko. Da Hausa kuma ba har yanzu ba su samu mata suna ba. Ni na sha yin wannan ƙalubale ɗin, har yanzu wasan kwaikwayo ake cewa. Na sha faɗa, na faɗa, na faɗa, na faɗa cewa ƙalubale ga malaman Hausa na duniya su samo wa tamsiliya wani sunan, amma dai ba wasan kwaikwayo ba. Wasan kwaikwayo an ɓata mata suna, an gane aiko, an ɓata wa karatun suna. Yanzu kaman kana koyar da science a makaranta, sai a ce malamin wasan science, ko a ce malamin in fiƙihu kake koyarwa a ce malamin wasan fiƙihu. To gaskiya ba wasa ba ne, kuma bai kamata wanda yake cikin IM production ya rinka jin cewa wai shi wasa yake yi ba. Ba wasa ba ne, ba wasa ba ne. Jiya ina duba social media sai na ga wasu abubuwa guda biyu da suke da alaƙa da ku, ban sani ba ko wasu sun gani. Na ɗaya shine wani ɗan drama na Hausa, ɗan Kannywood ko, sai na gan shi yana cewa shi fa zai iya isar da saƙo fiye da malaman addini. Ni ya burge ni ba. Ta iya wasu su zage shi ko wani ya ga wannan, akwai wanda ya ga wannan, yawwa, bai kamata a zage shi ba. Ni burge ne saboda yana alfahari da sana'arsa ne. Ya nuna mana ba wasa yake yi ba, ya nuna mana da gaske yake. Kuma ina jin cewa ba yana nufin kowane irin sako ba, ko ba haka ba? Ai ba cewa ya sallah ko azumi ko abun nan ba, ko ba haka ba? Ɗan drama ya san abin da yake yi, wanda yake da manufa, wanda yake da wato ya damu da abin da yake, ya san abin da yake, don me ba zai fi wancan ba? Zai iya bin sa. Kuma ba na ce zai fi shi a duniya ba, har a lahira ma, har a lahira ma zai iya bin sa. Akwai actor da ya yi action ɗin Shimru, shi ma na ga wani clip ɗinsa an saka. Actor ne wanda ya yi, suka yi Ashura, kuma Ashuran ma ya yi acting ɗin Shimru ne. To sai aka yi interview da shi bayan fage haka, aka yi interview da shi. To kai ne Shimru? Aka ce, ya girgiza kai haka ne. Aka ce, to me za ka ce yanzu a matsayinka na Shimru? Ya ce zan ce haka dai kawai ni na samu kaina, saboda haka sana'ar take, haka aka ce na yi, kuma duk irin role ɗin da aka ce na yi an ga na dace zan yi, saboda na karɓa. Ko ba ku lura ba? Saboda haka cikakken ɗan drama, cikakken ɗan fim, cikakken mai wannan sana'a da har yanzu ba a samun mata cikakken suna ba, shine wanda zai iya yin duk wani role wanda aka ce yi. Wato ba shi zai zaɓa ba. Da darakta ya ce yanzu za ka zama wane, kawai sai ya tunanin yadda zai juye ya zama wannan kawai. Ka gane aiko? To shi wancan haka yi. Sannan kuma aka ce to lokacin da kake wannan action ɗin ya kake ji? Ya ce ina yin action ɗin saboda an ce na yi. Ya ce amma zuciyata tana cike da baƙin ciki. Sai ya fashe da kuka. Ya share ya ce to yanzu inda za a je ka sake yi za ka yi? Ya ce me zai hana ba zan yi ba. Kun gani ko? Ku kalli yadda yake kallon abin shi, dan Allah wannan wasa yake yi? Ba wasa yake yi ba. Saboda haka yana da kyau yan uwa su fahimci wannan, yan uwa su gane wannan, wa'yanda Allah ya sa suna cikin wannan haraka su gane irin gudunmawar da suke bayarwa, da mu muke bayarwa. Ni sunana mai tabligi, muballig ne ni, malamin makaranta ne ni, amma za ku iya ba da gudunmawa fiye da tawa, domin akwai wani, ko ba haka ba? Na yarda akwai ƙalubale mai yawa a gaban ku, Akwai ƙalubale da yawa. Nan ƙalubalen tattalin arziki ko? Saboda haka akwai matsala ta ƙalubalen tattalin arziki. Na san ƙwaƙwalenku a buɗe suke, kuna da hanyoyi da yawa, kuna da tunani mai kyau, kuna da shi mai zurfi, kuna da, na san daga yawa daga cikin kuma sun rubuta fim sun aje, sun rubuta, wato ainihin yana nan a rubuce, amma wato ɗauko shi a haushi a aiwatar da shi, a yi kaza a yi kaza, shine ya faskara. Mafi yawan matsalar, ko in ce daga cikin matsalar na tattalin arziki. Tattalin arziki haka ne, shi matsalar tattalin arziki matsalar duniya ce, sai dai kuma ana iya shawo kanta, tunda ai da yawa daga wurare sun shawo kanta ko? Kuma na yarda cewa wata matsalar ba za a iya shawo kanta ba a nan nahiyar tamu sai lokacin da addini ya tabbata. Haka ne ko? Wanda muke burin zai tabbata kuma insha Allahu lazim. Amma za mu iya shawo kan mafi yawan wannan matsalar ta tattalin arziki. Barin ba da shawara. Daga cikin shawarwarin ya kamata a ce guda biyu ne ko uku shawarwarin. Na farko dai addu'a. Kowa ya gaba. Ya zamana kuna raba addu'o'i na musamman don Allah ta'ala ya shawo kan wannan matsalar. Na biyu kuma ku yi ƙoƙari, wato IM Production, ku yi ƙoƙari ta zama kamfani. Zai yiwu. In an ce kamfani shine za ku yi tsari irin na zamani, sa'annan sai ku buɗa masu zuba hannun jari su zuba. Ya zama na kamfani ne wanda yana iya yin wasu aikace-aikacen, wasu fina-finan, wato wanda zai dinga kawo muku kuɗi. Yana da kyau wannan a yi nazarin wannan. Kada a yi garajen cewa ba zai yiwu ba, amma dai ku yi nazari. Na biyu, ya kamata waɗanda suka samu kansu a cikin IM Production su yi ƙoƙari su maida ita wannan harkar fim ta zama sana'arsu. Me yasa ba za ta zama sana'a kawai? Ka yi ƙoƙari hanyoyin da ake bi jarumi ya fito, a san shi jarumi ya shiga fina-finai daban-daban, ba sai wanda IM ta tashi ba. Ya zamana ana ɗaukan ka da kuɗi mai yawa. Kana da wannan wayewar ai ko? Tunda ko ba komai ka san halas ka san haram. Ko ba haka ba? An fahimce ni ko? Idan ya zamana wannan harkar ta zama sana'ar ɗaiɗaikunmu, to ku kanku za ku iya riƙe wannan ɓangaren na IM Production. Ko ba haka ba? Kai actor ne, saboda haka kana fim a guri kaza, kana da zaka tafi gari kaza, zaka tafi gari kaza, kana da fim a ina. An san ka da wannan sana'a ka ce. Sai ran da aka ce ga wani fim na IM Production kuma sai ka zo sai ka yi acting. To ya? Program irin wannan ba sai kun ce da'ira ta ɗan san muku wani abu ba. Alhalin da'ira ita ma ga ta ga yanda take. An lura da wannan ko? Saboda haka ina fata bisa shawara a yi nazarin waɗannan abubuwa, kar a ce ba za su yiwu ba. To kuma musamman ma mu da yake mu 'yan gata ne, muna da jagora. Ko ba haka ba? Muna da jagora Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky. Mun lura idan ya ce Allah ya yi, Allah yana yi. To ba sai mu kai masa ƙoƙon bara ba? Kuma mun lura cewa idan ya ba da shawarwari, in dai an bi su ana yin nasara. Bai taɓa ba da wata shawara a wani ɓangare na ɓangarori ba, an bi an ga ba a yi nasara ba. In kuma ba a yi ba, za a gamu da matsala. In ya ba da shawara, in su malam suka ba da shawara, kai ka kiyaye kanka. Malam ya ba da shawara ka ce ai haka ne, amma dai to za ka ga amma dai. An gane ko? To Allah ya sa mu dace. Allah ta'ala ya jibinci al'amuran mu. Na san kuna cikin rana, a yi haƙuri. Na ɗan ja lokaci kafin na zo kuma kun daɗe. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ƙarfafe mu, ya ƙarfafe ku gaba ɗaya. Tsoron iyayen gidan masu laifin.
To kuma na san ku tarbiyyar malam ne, ba ku da tsoro, ko ba a gane ba? Saboda haka yana da kyau a yi nazarin waɗannan shawarwari. Allah ta'ala ya taimaka mana, Allah ta'ala ya saka wa kowa da alheri. Wassalamu alaikum.